الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Alhamdulillahi, ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallama na Alqadi Iyad. Yau muna halka na 19, kuma har yanzu muna cikin alfaslu sani min albab al-awwal fil kitab al-awwal. Muna cikin fasalin da Alqadi Iyad yake kawo mana magana ta Alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisai kenan da maganganun malamai waɗanda dukansu suna nuni ne zuwa ga sifantawar da Allah tabaraka wa ta'ala yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shaida da kuma abin da ya ta'allaka da wannan na yabo. Dan Allah ya yi wa manzo Allah shaida da cewa ya sifanta shi da mai shaida ne, menene za mu fahimta na yabo a cikin wannan sifar da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? To shine Alqadi Iyad yake fitar mana. A baya mun tsaya hadisin da aka tambayi Abdullahi bin Amr bin al-As ya ba da labari daga sufar manzan Allah. To sai aka kawo mana hadisin wanda hadisin al-Imam al-Bukhari ne. To bayan ya kawo wannan riwayar sai yake ce mana mai nuska irin tawa za mu tashi shafi na 29 ne, wanda ko ba irin nawa ba, ban san shafin ba. Yake cewa wa dhukira mithluhu an Abdullah ibn Salam wa Ka'ab al-Ahbari. Yace wannan hadisi da muka kawo yadda aka samo shi daga Abdullah ibn Amr bin al-As, an kuma samu irin shi daga Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam mun sani shine babban malamin Yahudawa da ya zo ya musulunta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya zo masa da wasu tambayoyi, yake cewa ina da tambayoyi a wurinka, wannan tambayoyin nawa wanda duk ya ansa su ya tabbata annabi ne, dan mutum in shi ba annabi ba ne ba, ba zai yi ansa wannan tambayoyin ba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ansa masa gaba ɗaya, ya zo ya musulunta a gaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka babban malami ne dama a cikin Yahudawa, kuma ya zo cikin musulunci ya koma babba masani malami daga cikin sahabban sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'abul Ahbar shi ma dai ɗaya ne daga cikin manyan malaman Yahudawa wanda ya zo ya musulunta. To su ma duk an samu irin wannan riwayar da aka samu daga Abdullahi ibn Amr bin al-As, wanda daman ya ce ya ruwaito wannan sufofin manzon Allah ne daga At-Taura. Da haka yanzu abin da yasa Alqadi Iyad yayi mutaba'a da hadisan waɗannan malaman guda biyu shine a ɗaya da ko in ce duk biyu daga cikin su dama manyan malaman Yahudawa ne. Da haka ashe idan aka ce Abdullahi ibn Amr ibn As, wanda ba Yahude ba ne asli, shi ba Quraishi ne, yana akan addinin Larabawan Makka, amma da ya musulunta ya iya rubutu da karatu, ya taɓa samun kwafin Attaura, sai ya zo ya ba da labarin ta ya karanta a Attaura ga sufofin manzo Allah. Sai aka samu manyan malaman Yahudawa da su kuma daman can asalin addinin su kenan Yahudi, suka su musulunta, sai suka zo suka ce eh lallai su ma sai aka samu labarin irin wannan sufofin daga bakin su, kaga an karfafi riwayar Abdullahi ibn Amr bin As. To shine dalilin da yasa Alqadi Iyad yayi wannan mutaba'a din. Yace wa dhukira mithluhu an Abdullahi ibn Salam wa Ka'b al-Ahbar. Sai ce wa fi ba'd qur'ihi an ibn Ishaqa wala sakhibin fil aswaqi wala mutazayyin bil fuhshi wala qawwalin lil khana usaddiduhu li kulli jamilin wa ahabu lahu kull khulqin karimin.
Wa aj'alu sakinata libasahu, wal birra shi'arahu, wat taqwa damirahu, wal hikmata ma'qulahu, was sidqa wal wafa'a tabi'atahu, wal afwa wal ma'rufa khuluquhu, wal adla siratahu, wal haqqa shari'atahu, wal huda imamahu, wal islama millatahu, wa ahmad ismahu, uhdiya bihi ba'da ad-dalala, wa u'allima bihi ba'da al-jahala, wa arfa'u bihi ba'da al-khamala, wa usmi ko wa usammi bihi ba'da an-nukra, wa ukthiru bihi ko wa ukathiru bihi ba'da al-qilla, wa ughni bihi ba'da al-aila, wa ajma'u bihi ba'da al-furqa, wa u'allifu bihi bayna qulubin mukhtalifatin wa ahwa'in mutashattitatin wa umamin mutafarriqatin, wa aj'alu ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Alƙali Iyad ya ce bayan waɗancan hadisai guda uku, hadisi Abdullahi ibn Amr ibn As da irin shi daga Ka'abul Ahbar da irin shi daga Abdullahi ibn Salamin, ya ce an kuma samu ta wata hanya wanda a cikin hanyar an samu ne daga Ibn Ishaq. Ibn Ishaq ɗaya ne daga cikin manyan malaman sira wanda ana iya cewa duk wani malamin sira na duniya zaka iske kaman ɗalibi ne ko almajiri ko abin da suke cewa iyalin lahu, wato duka zaka iske ƙarshen gudun sira ana cikiya zuwa ga Ibn Ishaq. Ba a samu wani babban malamin sira a tarihin musulunci na duniya ba. Kamar misali a ɓangaren hadisi ya ce maka Bukhari, a ɓangaren fiqh a ce maka al-Imam Malik. To da aka ce maka Ibn Ishaq asira kamar an kure. To ya ce a cikin wasa riwaya wanda a cikin hanyoyinta daga an samu daga Ibn Ishaq, ya ce ga lafuzzan da suka zo, shi ma wannan kan mutaba'a ne ma wancan hadisi, in ka auna su za ga kusan duk sufa ɗaya suke sifantawa. Yana cewa a cikin shi yana cewa wala sakhibin fil aswaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai a daga murya a kasuwanni ba ne. Mun yi magana a karatun da ya wuce akan ma'anar sakhibun fil aswaq ko sakhabin fil aswaq. Kaga a can ya ce wala sakhabin, nan kuma sai ce wala sakhibin. Can sai yayi shi da sinun, nan kuma sai shi da sadun. To shine dai dan ya nuna maka bambanci, amma duka ma'anan iri ɗaya take komawa. A duk ma'anan iri ɗaya ne. A nan waccan lugar da aka ce sahabin da waɗancan a sinun da kha'un mushaddada da alif, a Larabawa da ke kasan Larabawan ma ƙabila ƙabila ne. Misali kamar mu a Hausa sai a ce Bakatsine, Badauri, Basakkwace, Bakane ko Bazazzage da sauransu. To su ma a Larabawa zaka iske akwai ƙabilu daban-daban, kuma kowane ƙabila kana iya samu suna ɗan bambanta a wajen lahaja daga waccan zuwa waccan. Kamar yadda zaka iske Bahaushe yana ce ma abu kaza, Badauri yana cewa abu kaza kaza, amma kila Basakkwace ba haka yake cewa ba, wala Allah Bakane ba haka yake cewa ba. Kila akwai abin da idan ka faɗe shi a Kano daidai ka faɗa, amma mu a Daura kila zagi ne. Kamar wannan naman kai da ake dafawa, sunan da ake faɗa masa a Daura, mu a Kano mu ba za mu iya faɗa a Daura ba. In ka faɗa ka yi babba a shari'a. To kan ana iya samun irin wannan bambance-bambancen. To wannan shine dalilin da yasa sai ka wannan. Ita waccan sakhab lugha ce ta Rabi'a. A ƙabilun Larabawa, Banu Rabi'a su suke cewa sakhabun da sinun. Sauran Larabawa kuma sai suke cewa sakhibun da sadun. Shine kawai bambancin, amma duka ma'anansu guda ɗaya ne. Dan kar ɗalibin ilimi ya je ya karanta sakhabin wata rana wani wuri ya ga sakhibin kuma sai ya tafi neman ma'anan fasarar. A sakhabin fil aswaqi da sakhibin fil aswaqi duk ma'anansu ɗaya ne, kawai bambancin luga ne. Wancan a lugar Rabi'a, wannan a lugar sauran Larabawa wanda ba Banu Rabi'a ba. Yace wala mutazayyinin bil fushi. Daga sifar manzon Allah, wato al'ummar musulmi, menene natija cikin wannan sardin wannan sifofin? Ana so ka ji sifar Annabi Muhammadu, kaga haka kake sai ka gode wa Allah, ba haka kake ba sai ka canja, ka aje taka sifar saboda waccan taka sunanta, wannan ta Annabi Muhammadu sunanta. Ita kuma ta Annabi Muhammadu ita ce wadda Allah ya ce mu koyi da ita, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da aka ashe duk wata sifa da ka ji a nan ana gayyatar ka ne ga auna kanka, kana da irinta, idan baka da irinta ka koya. Kuma da manzo Allah ya ce dalilin da Allah ya aiko shi ma kenan, inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq.
An aiko ni dan in cika kyawawan ɗabi'u. Shi yasa da Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi yabon manzon Allah, manzon Allah yana da ababen yabo da yawa, dan shi dukan shi ma yabo ne, amma sai Allah ya keɓanci ɗabi'a ya yabe shi da ita, wa innaka la ala khuluqin azim. Ashe abinda aka fi so mu yi koyi da manzon Allah a cikin shi ba kamar ɗabi'u. Haka duk wannan sufofin mu diba mu gani ya alaƙa mu mun sufanci da su, shikenan mu gode wa Allah, mu ƙara himma. Ba mu sufanci da su ba, to mu yi ƙoƙari mu aje namu mu ɗauko na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga ciki ce wala mutazayyinin bil fushi. Manzon Allah baya ado da batsa. Wannan abin da yasa na tsaya a nan kafin in fasara ne wannan maganar, akwai halin da muke samun kanmu yanzu har daga cikin malamai masu da'awa. Zaka iske kalmomin da suke faɗa na batsa, kullun firan mata shine alfasha fa, ai wani abu daban. Kullun firan mata, wance ta bugo mun waya, ai wance ta kira ni, ai wance, haba gafata malam, kai ba kai wani bai kiran ka, kai wani bai bugo ma waya, sai wance. In ana wani labarin malam sai ka ji kunya kamar ba wa'azi ake ba, kamar ba akan mimbari ake ko kujeran karantarwa ba, yadda ka san a tasha. Da haka wannan ɗabi'ar ta at-tazayyun bil fahsha ba ɗabi'ar manzo Allah ba. To a cikin al'umma wa ya fi cancanta yayi koyi da manzon Allah, malami ko ba malami ba? To dan malami ya zama na shi ya mai da wa'azin shi ma ba tsafiran mata, ya yake su mabiya su zama? Da haka dolen al'umma su ƙara bitar wannan ɗabi'ar, tana daga cikin ɗabi'un da suke mana ciwo a wannan zamanin, wanda labudda mu ƙara diba wannan ɗabi'ar mu kyautata, mu san cewa ba halin manzon Allah bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya ma'ana wala mutazayyinin bil fahsha, shi duk abin da aka ce ba a ado da shi kaga mutane bari shi suke. Ma'anan shi kalmar alfahasha ta ƙaurace wa harshen manzon Allah. To haka ake so ta ƙaurace wa harshen dukkan mai son manzon Allah, dukkan mai da'awar koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wala qawwalin lil khana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zamo mai yawan faɗin, har yanzu dai alkhana anan kana iya fassara shi da alfasha, amma zaka iya cewa a na'am alfasha din dai can la yatazayyanu biha wala yaquluha, shine ma'anan wala mutazayyinin bil fushi wala qawwalil lil khana, la yatazayyanu biha wala yaquluha sallallahu alaihi wasallam. Usaddiduhu li kulli jamil. Allah tabaraka wa ta'ala yace Annabi Muhammadu na kawo shi, usaddiduhu, ina saita shi, ina datar da shi, ina katartar da shi li kulli jamilin, ga dukkan wani abu mai kyau. Dan haka automatic wanda yake ɗora manzan Allah akan komai shine Allah. Sai ce to ni kuma na gama saita shi, duk abin da zan datar da annabi wajen aikata zaka isa mai kyau ne. Wannan abun ko a sufar jiki sai da aka zaɓe shi. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, fa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u. Wajen haka Allah ya datar da halittar manzan Allah ya zama kyakkyawa, ɗabi'ar manzan Allah ta zama kyakkyawa, al'ummar manzan Allah suka zama kyawawa al'umma, ayyukan manzan Allah suka zama kyawawa, tufafin manzan Allah ya zama, har garin da aka haife shi, har masallacin da ya zo ya rayu sallallahu alaihi wasallama, kaga wani gini mai kyan shi. To komai na annabi mai kyau ne. Allah ya ce haka na shirya wa manzan Allah. Babu wani abu ɗaya cikin lamarin manzan Allah da zaka taɓa ka nuna wannan a ce ba mai kyau bane. Sahabban shi Allah gaba ɗaya ya kalle su ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina izi bayyuna tahta shajara as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari wal ladzina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Sahabban manzan Allah da me suka samu wannan? Saboda sahabban Annabi Muhammad ne. Kaga sun zama kyawawa. Ƴaƴan manzan Allah da matan manzan Allah ce inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Dan me suka zama haka? Saboda ƴaƴan manzan Allah sunansu, matan manzan Allah sunansu. Garin manzan Allah da ya hijira ya koma sunan shi Taiba. Kaga daga tsaba ya tsibu, ya daɗaɗa, yayi kyau, ya kamsasa.
Garin Annabi Muhammadu. So haka shi usaddiduhu li kulli jamilin, duk abin da ya shafi manzan Allah komai mai kyau ne. Allah ce haka na tsara, na datar da Annabi Muhammadu cikin komai, sai da na zaba masa mai kyau. Wa ahabu lahu kulla khuliqin karimin, na mai kyauta na dukkan wata ɗabi'a kyakkyawa sai na ba manzo Allah. Yayin da Allah ya raba ɗabi'un ga wasu annabawa, sai a ɗau wannan ɗabi'ar sai a ba wani annabi, sai a ɗau wata, ko da yake abin karkin faɗi haka wani ya ɗauka ina nufin akwai wasu ɗabi'u kyawawa da annabawa ba su da su. A'a, abin da nake nufi, za a ɗauki annabi sai a ba shi kyawawan ɗabi'u duka, amma sai a ɗauki wata ɗabi'a guda ɗaya sai ta yi zarra cikin ɗabi'un shi. Misali, in ana baka labarin Annabi Ibrahim, to daga abin da ya zarra cikin ɗabi'un Annabi Ibrahim yawan tausayi, haka manzo Allah ya ce. Har yake cewa sai na Abubakar irin zuciyar Annabi Ibrahim da Annabi Isa gare shi saboda tausayi da tausasawa. Sai ce sai na Umar kuma zuciyar shi akan lamarin Allah ba ya da sassauci, yana da zafi, sai ka ce shine Annabi Musa da Annabi Nuhu. Kaga me ya zarra a cikin ɗabi'un Annabi Musa da Annabi Nuhu a cikin lamarin Allah ba sa daga kafa, su ba san sauƙi a lamarin Allah ba. Kaga ɗabi'a ce mai kyau a ce kana mudahana a lamarin Allah, to zaka iske duk annabawa, Annabi Yusuf ana baka labarin shi, sai a baka labarin ma kyawu, komai yana da shi, amma sai aka sanya ɗabi'ar halittar kyau sai ta yi ɗuguyani, sai ta zarta sauran abin da za a faɗa. To manzon Allah shi duk ɗabi'ar da aka bashi, wannan ta halitta ce ko ta ɗabi'u, za ka iske ba za ka ce ga abin da ya zarra akan ɗayan ba. Shi ya sanya wani lokacin sai ka ji an ce masa fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Kaji yayi sauƙi da yawa ko? Wani wuri sai ka ji an ce jahidul kufara wal munafiqina waghluz alaihim. Anan so ake ma ya daga. Me ake so? Ana so a ce maka ɗabi'un shi in aka da aka sa su, duk wanda kaga ta wata a lokacin aka buƙace ta sai aka ce ɗaɗɗaga ta. Amma kai ɗaya aka wa manzan Allah, awo ɗaya aka musu. Duk wani abu mai kyau a cikin janabin annabi ba za a ce ai ɗabi'a shi kaza ta fi yawa. Shi yasa har yau ba za a gaya maka wace ɗabi'a ce annabi ya fice da ita ba cikin yawan ɗabi'u. Shi cika masa aka yi, ba wanda aka bashi rabi ko sulusi ko rubu'i ko sulusani ko salasatu arba'in. A'a, kowanne kamilan aka ba manzan Allah. Shine bambancin shi da sauran annabawa alaihi salatu wassalam, balle kuma wani annabi. Wa aj'alu sakinata libasahu, ya ce sannan na sanya as-sakina, nutsuwa, ta zama shine tufar Annabi Muhammadu, tufar shi ta bayyane, tufar shi da ake gani. Wal birra, amma da'a da bin Allah da kyautatawa, da ana fasara albirru, kyautatawa birru ne, bin Allah birru ne, da'a birru ne. To duka zaka iya hada sai ka ce da da'a da kyautatawa da bin Allah su kuma sai suka zama ditharahu, tufar shi ta ciki. Kamar a ce andawaya shine dithar da larabci, tufar da ita take taba fatar jikinka. To idan ka sa ta, wadda kuma ka ɗora daga sama, shi'ar, sorry, shi'ar wal birra shi'arahu, ita waccan ita ce wadda shi'ar shine kamar underwear, tufar da zaka sa ta lafiyar jikinka, abin da ka ɗora a sama shi kuma ya zama dithar. Dukansu kuma ana ce musu allibas. To da haka ya ce bin Allah da kyautatawa sai suka zama shine tufar shi ta ciki. Anan me ake so a gaya maka? Da za ka ɗauki Annabi alaihi salatu wassalam sai ka ce wata halitta ce, ka kalli zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ce wannan zuciyar ba wanda ya san me Allah ya zuba a cikinta sai shi kaɗai. Shine abin da sahabin shi ya yabe shi da shi, ya ce wa fi aqafaihi aw afna'i burdatihi Ma ya'lamu Allahu min khairin wa min karam. Akwai wata zuciya, to wannan zuciyar aka rufe ta da naman jiki mafi kyawu, usajjiduhu li kulli jamil. To mu ɗauka kamar wani abu ne aka rufe, aka ƙara rufewa, aka ƙara rufewa. To abin da ya bayyana tukuna wanda shi zai fara kira hankalinka shine libas ɗin ko? Sai ce to wannan libas ɗin sakina, nutsuwa, wannan nutsuwar ta annabi ita za ta fara kirawo ka. Kowane ɗan adam yana son mutum mai nutsuwa. Nutsuwar mutum kawai tana iya zawarcin mutane zuwa gare shi. Sai aka ce to abin da yake bayyana na lamarin manzan Allah, nutsuwar shi kawai ta isa ta sa a so shi. In ka ƙara kusanta shi, dan in ka hango daga nesa shine zaka fara ganin dithar libas ɗin kenan. To nutsuwa ita za ta gayyato ka ka matso kusa. In ka matso kusa sai ka ga kyautatawa. In ka ƙara matsowa kusa to kuma wannan Allah kaɗai san me za ka gani. Ma ya alamillahu min khairin wa min karam. Shi da abin da yake so su fanta mana wannan sifar. Kana daga nesa abin da zai fara ɗaukar hankalinka daga manzon Allah har ka matso kusa ga wannan waye irin nutsuwan shi. In ka matso kusa kuma nutsuwan nan ta kawo ka, kyautatawan shi sai ta ƙara janka, sai ta riƙe ka. In ka ƙara matsowa kusa bayan kyautatawan wannan, to kuma Allah kaɗai san me zaka isko. Ma ya alamin Allah min khairi, wannan kam Allah kawai ya sani na alkhairi da karamci, wannan sai Allah. Alkhairin da zaka gani da karamcin da zaka gani, wannan sai Allah kawai ya san me zaka gani. Wattaqwa dhamirahu, jin tsoron Allah shine abin da ke kunshe cikin zuciyar shi. Wal hikmata maqulahu, hikima kuma ita ce hankalin shi. Wato duk abin da hankalin wani yake sarrafawa, to hankalin manzo Allah duk abin da ya sarrafa zaka iske hikima. To menene hikima wai da Hausa ne? Gwaninta. Shine ma'anar hikima, gwaninta. Da haka gwaninta, duk abin da annabi ya tsara shi zaka iske tsantsar gwaninta ne a ciki, sallallahu alaihi wasallam. Wasidiqa wal wafa'a ɗabi'atahu. Ita ɗabi'a, abin da ake cewa ɗabi'a, abin da Allah ya halice ka ba za ka iya rabuwa da shi ba. Haka Allah ya yi ka automatic ɗabi'a ko sai aka ce to shi ɗabi'ar annabi alaihi salatu wassalam shine gaskiya da cika alƙawari. Gaskiya da cika alƙawari, shi wannan a tare da annabi ɗabi'a ce, ba koyanta yayi ba, ba sa shi aka yi ba, ba tsara shi aka yi ba ya zama dole sannan ya iya. A'a, ɗabi'a ce. Wannan ta sanya ai tun kafin annabta ko alayhi salatu wassalam mutanen shi Muhammadu al-Amin suke ce masa. Sannan su da kansu suka tabbatar as-sadiqul masduq ne, mai gaskiya ne abin gaskatawa, sallallahu alaihi wasallam. Wal afwa wal ma'rufa khuluquhu, ɗabi'a shifa ita kuma ɗabi'a shine zamantakewa. Ɗabi'a ita take coordinating ya zaka zauna da mutane. To shi ɗabi'an shi ta zamantakewa da mutane alaihi salatu wassalam shine al'afu wal ma'ruf. Me alaƙan da ya kawo afuwa da ma'ruf? Ma'anan afuwa yafewa, ma'ruf kyautatawa. To yana nufin kai da shi, shi dai daga wurin shi ba za ka taɓa ganin wani abu sai kyautatawa. Kai kuma daga wurinka ko ka cutar da shi zai yafi. Shine ma'anan al'afwa wal ma'rufa. Me yake jira ya gani daga wurinka? Bai zauna yana jiran sai ka kyautata masa ba, yayi tanadin afuwa dan kai, duk abin da kai ya yafi. Shi kuma yayi tanadin kyautatawa saboda ya miƙa maka, ya tanadi afuwa dan ya iya zama da kai. An gane? Kenan ba za ka giya koka da wata ɗabi'a ka mummuna ba, ya tanadi me zai magance wannan, shi ne afuwa. Kai kuma ba za ka koka da tashi ba, saboda duk abin da zai yi sunan shi kyautatawa. Al-ma'ruf ma'anan shi ma umira shar'an wa hasuna aqlan, duk abin da hankalinka ko Allah bai ce a zo a yi ba, wannan da hankalinka in dai kana da hankali zaka yi wannan abu, sai kuma shari'a ta zo ta ce a yi, to shine al-ma'ruf. To wannan shine ɗabi'a, halayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka yi komai daga wurin shi sai kyautata. Wal adla siratahu, sirar shi shine adalci kawai. Ba za ka riko komai a cikin labarin manzon Allah ba sai adalci. Shi kuma adalci da shi Allah ya tsaye da duniya, da shi Allah ya tsaye da duniya. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahu al-bayan, ash-shamsa wal qamara bihusban, wan najma wash-shajara sujudan, was samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, was samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizani wa aqimul wazna bil qisti wala tuksirul mizan. Haka duniya gaba ɗayanta tana tsere akan adalci. To sai ake so a ce maka rayuwar manzo Allah gaba ɗaya abin da ta koya kenan dama adalci. Da haka me ake so a ce maka? Duniyar dukkan ta in kaga ta zauna an yi koyi da Annabi Muhammad ne. Da kaga duniya ta karkace an bar sirrin manzo Allah, shi da abin da ke so kai nuna maka. Wal adla siratuhu wal haqa shari'atuhu. Gaskiya kuma ita ce shari'ar manzon Allah. Me wato akwai balaga a cikin maganar nan fa. Bai ce wa shari'atuhu al haqqa ba, sai ce wal haqqa shari'atuhu. Duk inda kaga gaskiya ko baka karanta ba kace wannan shari'ar manzon Allah ce, inda abin gaskiya ne ɗauko ka kawo shari'ar manzon Allah ta amsa. Kawai shi yake nufi. Duk inda kaga gaskiya to a nan an rufe bakinka da ka ce ai akwai wani kafiri mai gaskiya, kayan manzon Allah ne. Akwai wata daula ta kafirai mai gaskiya, daga musulunci sai koya. Wato abin da ya faru in ka ga wannan ka zagi kanka kai musulmi, wato kayanka ne kai sakaci aka ƙwace ma. Shine abin da yake nufi. Shari'ar manzo Allah gaskiya, duk inda ya gaskiya shari'ar Annabi Muhammad ce. In baka same ta a hannunka ba ka same ta a hannun kafiri, kayi sakaci ya amshi kayanka ne. Ya amshi kayanka ne. Kai yadda duk zaka yi ka amso kayanka. Kar ka amso kuma ka riƙa cewa wai kana bin shi kana ce dan Allah ce maka mini kayanka ne an sha binka kawai. Shi da abin da yake nufi. Ba koyi muke da nasara ba in muka ce wai mu yi wata mulki na adalci, a a a a kayanmu muka anso. Wal huda imamahu, jagorancin manzo Allah, jagoran shi shine gaskiya, a shine shari'a. Ma'ana tafiyan da yake akan daidai yake da kan shari'a, kar ka ji tsoron bin shi a baya. Shine ma'anan wal huda imamahu. Jagoran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine shari'a. Da haka shi yana akan bayan shari'a ne, kar ka ji tsoron bin shi. Abu na biyu da ya zama haka, sai ya zama na duk in ba shi ka ba ka kauce ma shari'a. Ma'ana biyu ce a ƙarƙashin wannan wal huda imamahu. In ba shi ka bi ba ka kauce ma shari'a. In kuma ka bi shi, kar ka tsaya kana neman wani abu kuma dan ka riga ka shirye kenan. Wal islama millatahu. Al islam shine addinin shi. Muna ta faɗin al islam ɗin nan, al islam ɗin nan. Al islam shine sunan addinin mu. Assalamu alaikum ita ce kalmar mu har a lahira, har a aljanna. In an shiga kalmar da ake ta maimaitawa salam salam. Al-muslimu sunan wanda ya shigo addinin mu. To amma da Allah duka me hakan ke nufi? Al-islamu daga assalamu ne, aminci, zaman lumana, zaman lafiya. To ana so a ce maka addinin Annabi Muhammadu ba hargitsi a ciki, ba tashin hankali, ba razanarwa, ba tsoratarwa. Shi yasa har yau har gobe akwai abin da ya kamata mu gane cikin hikimar shar'anta sallama. Ina zaune misali, sai wani ya zo, na san shi ban san shi ba, amma dai ko na san shi ban san da me ya zo mun ba, menene nufin shi da bukatun shi zuwa gare ni wajen zuwan shi. Sai addinin mu ya koya mana cewa duk wanda ka gamu da shi ka fara ce masa assalamu alaikum. Dan uwa, karan farko kar ka firgita, Kar ka tsorata, ni da aminci na zo, ni da aminci na zo. Mun kula da hikimar da ke nan. Musulunci bai yarda ba ma ka fara yi wa musulmi ɗan uwanka magana sai ka bashi assurance na zaman lafiya, sai ka bashi garantin aminci. Don haka duk lokacin da ka zo ka samu musulmi ka ce assalamu alaikum, kai tukuna kafin in yi magana shi da ya amsa maka, sai ka tsoratar da shi, baka cika agreement ba. Sai ka ha'ince shi, baka cika agreement ba. Sai ka gulmace shi, sai ka aibata shi, duk abin da ka mai wanda ya taɓa lafiyan shi ko ya taɓa mutuncin shi, ko da hannunka ko da harshenka, ka warware alkawarin da ka fara masa lokacin da ka zo ka tsaya gabansa na aminci. To haka shi ma sai ce to yadda zaka mu'amalance ni da aminci, ni ma wa alaikumus salam. Matukar ni ne ba za ka samu cutarwa daga harshe na ko hannuna ba. Shi yasa sai manzo Allah ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Alaman musulmi shine wanda musulmi ɗan uwan shi suka kuɓuta daga cutarwar harshen shi da cutarwar hannun shi. Dan haka duk wanda kaga ya cutar da wani da harshe, yayi wani abu ba musulunci ba. Duk wanda ya cutar da wani da hannu, yayi wani abu ba musulunci ba. Dan addinin Annabi Muhammadu al-Islam, wannan alkawarin zaman lafiyan da aminci shine addinin manzon Allah. Dan haka al'ummar musulmi, kar mu riƙe addini ya zama kawai lafazi. Kar mu kai abin da ake cewa sayati zamanun la yabqa min al-islami illa ismuhu. Zamani yana nan zai zo, musuluncin ba abin da zai rage sai sunan shi, amma ayyukan musuluncin duka babu. To mu yi ƙoƙari kar mu zama haka. Wa Ahmada ismahu, sannan Ahmadu. To a nan kai in wuce, idan har addinin musulunci addini ne na aminci, aminci ga kowa, wanda ka sani da wanda baka sani ba, wanda kuke shiri da wanda ba kwa shiri, wanda yake kyautata ma da wanda ba ya kyautata ma, maƙocinka da wanda ba maƙocinka ba, ɗan uwanka da wanda ba ɗan uwanka ba, in har mun fahimci haka akan musulunci, ya za mu yarda mu kasa samar da irin wannan amincin da wannan kyautatawar ta musulunci ga 'ya'yanmu? Abin da ya sa na yi wannan maganar, a ƙarƙashinta akwai wani abu da yake faruwa musamman a kwanukan nan, na yi experience ɗin shi, ni dai yana ɗaga min hankali matuƙa. Shi ne kaga iyaye sun ɗauki yaro ɗan ƙasa da shekara 10, shekara 7, 8, 6, 9, wai an kai shi almajiranci, yana yawo yana bara. Ko ba kwa ganin su? Wannan abin ni dai ran da din na gan shi hankali na tashi yake. Wallahi wannan ba musulunci ba ne. Wani aminci zaka iya bayarwa a wannan zamanin yaro ɗan shekara 7 ka ce wai ka kai shi neman karatun Alƙur'ani, amma baka kai shi da abinci ko loma ɗaya ba? Wa ka aje ya bashi? Wannan zalunci ne. A daidai lokacin da a wannan zamanin ina yawan ambatawa, iyayen nan su kalli yadda suke rayuwa a gidajensu, ba a bara a gidajensu. Kar ka yi mamaki wannan da ya kawo ɗan shi ya ce ya je ya yi bara don ya ci. Ƙila almajiri zai zo gidan shi sau 10 yana cewa sadaka, yana ce mar haƙuri. To ka sani yadda ka ce ma ɗan wani haƙuri ɗin nan, ɗanka shi ma yana can yana shiga gidajen mutane ana ce masa haƙuri. Da haka ni a ƙarƙashin wannan kiran da zan yi, akwai bambanci tsakanin jiya da yau. In na ce jiya, zamanin da ake ɗaukan almajiri mai neman karatun Alƙur'ani a kai wa malami, ba a damu da abin da zai ci ba. Al'umma a wancan lokacin ba su da matsalar abinci. Ni fa da ba mai shekaru da yawa ba, na fariski rayuwar da abinci fa ba matsala ba ne.
Abinci fa ba matsala ba ne kwata-kwata. Duk wanda ma zaka ji yana jajen rayuwa, zaka iske ba magana abinci ba ne, wani abu daban ne. Kuma ba a ɗora wa kai ƙarya cewa ba za ka ci abin da ka noma ba. Misali, kai a gonarka ka noma gero, amma kai baka cin komai sai taliya, kuma baka da gonar taliya. Su dole a rayuwar da wannan geron da shi za a yi tuwo, da shi za a yi fura, dawa a yi tuwo. Daman mun ɗan noma ɗan waken mu, a ɗan haɗo wake a haɗa da dawa a yi ɗan wake in ana buƙatar canji, a sussuka wake a yi alala. Abinda muka noma shi muke ci. Don haka abinci ba matsala ba ne. In ma baka ba almajiri ba, haka za ku ci saboda wadata ku rage. Ya za ka yi shi? To zubar za ka yi? Na biyu, a da ba yadda za a yi ka bi layi baka iske magidanta uku huɗu a nan ba, can uku huɗu, wannan ya ɗauko abincin gidan shi, wannan ya ɗauko, wannan ya ɗauko. Yo, a da almajiri mana shiga gida ibara a titi kawai zai tsaya yana jiran abinci, mutane na ci. Duk kwanan da aka ɗauko ana ci, da an kusa ƙarshe sai a ce a ajana ɗan malam. Ana gamawa a tara a miƙa musu. Ƙila in suka tsaya a wannan dabar guda ɗaya sun ƙoshi. Yanzu fa kowa ya zauna a gidan shi, an zubo masa nashi, an zubo na 'yan shi, almajiri ya ce sadaka, ya ce haƙuri. Wai a irin wannan rayuwar ne zaka ɗauko yaro ɗan shekara 7, bayan kuma a garin ku akwai islamiyya, kuma islamiyya na ana haddace Qur'ani. Da haka ni wallahi a yanzu har ina ji a raina da hukumomi da gwamnatoci da ƙungiyoyi masu yaƙi da bautar da yara za su riƙa bi suna kama iyayen duk wanda ya turo ɗan shi ɗan shekara 7 zuwa 10 ya ce je ka yi bara. Wallahi duk inda aka kama uban yaron na a kama shi kuma a hukunta shi, bai da imani. Malamin ma da yake yarda ya anshi irin waɗannan yaran, wallahi aka hukunta shi ni ba zan tausaya mar ba. Ana kawo maka yaro ɗan irin wannan shekarun, in dai baka shirya zaka kai shi wajen matarka baka ce to ga ɗana kawo miki, duk in kin yi tuwo ki bashi, in dai zaka amshe shi dan yayi bara ne baka kyauta ba. Da an kawo maka ka ce uban gaskiya ni ba zan ansa ba, sai dai in ka kawo abincin shi. Wallahi wallahi wannan ba halin musulunci ba ne. Dole al'umma su sake bitar yadda ake rayuwa yanzu, a daina zaluntar yara irin wannan zaluncin. In dai har musulunci zai ce ka baiwa kowa tabbacin aminci, ya kuma musulunci zai barka ka cutar da ɗanka irin wannan cutarwa? Da haka wajibi ne mu riƙa kallon ɗabi'un musulunci, ba wai mu ta karanta labarin manzon Allah. Shi yasa na ce ya kamata duk ɗabi'un nan in mun ji mu bitar rayuwarmu, mu ga a ina muka yi kama da manzon Allah a wannan ɗabi'un, inda muka kasa mu yi ƙoƙari mu gyara. Wallahi tallahi in dai akwai sauran ɗan adam ɗin da muke cutarwa, wallahi ba halin musulunci muke ba. Kuma ko mun yi karatu, karatu mu bai mana amfani ba. Haka mu yi ƙoƙari mu yi koyi da ɗabi'u da sifofin manzon Allah da muke karantawa. Wa Ahmada ismahu, ya ce sannan zan sanya sunan shi ya zama Ahmadu. Menene ma'ana Ahmadu? Idan mun ce Ahmadu kawai ba mu gane yaban da ke cikin wannan ba. Ahmadu ma'anan shi in ka tada duk masu godewa Allah, to manzon Allah ya fi kowa godewa Allah. Sai ce to sunan shi ma mafi godiyar Allah, sunan shi mafi godiyar Allah. Bihi a ahadi bihi ba'da dalala, zan shiryar bihi ta dalilin shi, zan shiryar da mutane ba'da dalalati, bayan da kafin ya zo kwatattu ne. Shine ma'anar wa wajaraka dallan fahada din wannan. Kafin ka zo ya Rasulullahi kowa batacce ne, dan haka zuwanka ne ya sanya batacce ya shirya. Dan haka wanda ya same ka wajadaka, ya same ka hala kaunihi dallan, yayin da yake batacce, fahadahu Allahu bika, sai Allah ya shirye shi da kai. Shine ahadi bihi ba'd dalala, ina shiryarwa da manzan Allah ta dalilin shi, ta albarkacin shi, ta sababin shi. Duk wanda ya ga ya bata da yanzu ya shiryu, ya ci albarkan manzan Allah ne.
An yarda Allah shi ke shiryarwa ce, amma to ko ni na shiryar da kai, ka san na shiryar da kai dan Annabi Muhammadu. Wa u'allimu bihi ba'da jahala. Duk wanda kaga ya samu ilimi bayan jahilci, to albarkan manzon Allah ne. Allah ya ce zan sanar da kowane mai jahilci in fidda shi daga duhun jahilci bika, saboda kai ya Rasulullah. Wa arfa'u bihi ba'da al-khamala. Duk wanda kaga na daga shi, da yana ba dagagge ba, yana boyayye wanda ba wanda ya san shi, cikin humuli, sai na daga darajar shi, kowa ya san shi, darajar shi ta dagu. Wannan darajar ko ta ilimi ne, ko ta nasaba ne, ko ta sarauta ne, ko ta dukiya ne, ko ta mine ne, wallahi Allah ya ce na yi haka ne gare ka saboda Annabi Muhammad. Da aka kar wata ɗagawa, wata ɗaukakanka ta sa ka yi wa manzan Allah ko iyalin manzan Allah ko sunnar manzan Allah ka ɗaga musu karan hanci saboda kai kana ganin maɗaukaki ne. Allah ya ce to ai ɗaukakar ma ka same ta ne dan Annabi Muhammad, ba dan manzan Allah ba zan barka a halin humuli har abada. Da haka wa arfa'u bihi ba'da al-khamala wa usammi bihi ba'da an-nukra wa usammi bihi ko wa usmi bihi bi ana karanta wa usammi bihi ba'da an-nukra. Bayan kowa na kira ne, duk wanda kaga ya zama alam alami to da manzo Allah. Me ake nufi? Wato na kira abin da yake ba a san shi ba har yanzu, ba ayyana shi ba. To duk wanda aka ayyana shi bayan rashin ayyanawa, ya sanu bayan rashin sanuwa, ya bayyanu bayan boyuwa, to dalilin manzon Allah ne. Wa ukathiru bihi ba'da al-qilla. Zan yawaita alkhairi da kai ya Rasulullahi bayan da alkhairin yayi karanci. Wa uguni bihi ba'da al-aila. Zan wadatar da kowa bika da kai ya Rasulullahi ba'da al-aila bayan talauci. Duk wanda kaga ya samu wadata bayan talauci, albarkan manzon Allah ne. Allah ya mana. Wa ajma'u bihi ba'da al-furqa. Sannan zan hada saboda albarkacinka bayan rarrabuwa. Sai da ta kai ƙaramin misali, akwai ƙabilu 'yan ciki ɗaya, Ausu da Khazraj. Ƙabilu ne, asalinsu cikinsu ɗaya, amma gaba ta shiga tsakaninsu sai da suka shekara 80, a wani riwayan shekara 120 suna yaƙan junansu. Wani zai ce ake yaƙi shekara 80 ko 120? Yadda ake yi, za a zo a samu lokaci a gwabza, a gwabza, a gwabza. Idan ƙabilun suka gaji, aka yi rauni, an kashe matasa, sai a ce to a zo a yarjejeniya, a ɗaga zuwa shekara kaza. Kan lokacin yaranmu sun ƙara tasowa, marasa lafiya sun warke, aƙalla dai an ƙara samun shiri, an yi ɗamara. Tsawon wannan watannin da aka ɗauka ko shekarun na shiri ne, wato shirin a dawo a ci gaba. Haka aka yi shekara 120 ana yi. Sai da ta kai Ausu da ya haɗa kai da ɗan uwan shi Khazraj, ƙara ya haɗa kai da Bayahudan Banin Nadir, wanda ba su da dangin iya, ba su da na baba, kaga ba su haɗu a dangi ba, ba su haɗu a ƙabila ba, ba su haɗu a addini ba, ba su haɗu a zaman gari ba, su ‘yan asalin gari ne, Yahudawa baƙi ne. Amma suka yadda kowanne ya diba wani yankin baƙi wanda ba su da kowace irin alaƙa, ya haɗa kai da su su yi mu'amala akan ya haɗa kai ɗan uwan shi. Dan Allah, wace rabuwa ta kai haka? Wallahi manzo Allah yana zuwa suka yadda tukumba. In ka ji an ce ansaru, su ake nufi, Ausu da Khazraj ɗin nan. Sai suka gano hankalinsu ya dawo jikinsu. Albarkan wa? Albarkan manzan Allah. Wa allafa baina qulubi. Manzan Allah ya hada tsakanin zukatan Larabawa ko tsakanin zukatan da suke gaba da juna. Allah ya ce na yi haka saboda manzan Allah. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum lakin Allah allafa bainahum. Allah ya yi haka dan wa? Dan manzan Allah. Wa u'allifu bihi baina qulubin mukhtalifatin. Sannan Allah ya ce zan taro ta dalilin manzan Allah tsakanin zukata mabambanta.
Amma yau zan haɗa su wuri ɗaya in tara su saboda Annabi Muhammadu. Wa ahwa'in mutashattitatin wa umamin mutafarriq, da ra'ayoyi shine ahwa, soye-soyen zukata, ra'ayoyi, kai ra'ayinka daban nawa daban, amma ta dalilin manzon Allah ka ajana ka na ajana wa mun haɗa kan ra'ayi ɗaya. Kai tunaninka daban nawa daban, amma saboda manzon Allah ka ajana ka na ajana wa mun haɗu. To haka umamin mutafarriqa, al'ummatai mabambanta, ba za ka ga wannan ba sai ka je aikin haji, ka ga dogaye, ka ga gajeru, ka ga farare, ka ga baƙaƙe, ka ga masu ƙiba, ka ga ramammu irinmu, duka nau'o'in mutane, amma in aka haɗu za ka ɗauka ‘yan gida ɗaya ne. Wai in ba manzan Allah ba waki iya haka, alaihi salatu wassalam. Wa aj'al ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Sannan ya ce in sanya al'umman shi su zama su ne mafi alkhairin al'umma da suka zo, waɗanda Allah ya fitar da su daga cikin dukkan abin da ya halitta. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Saboda yanayin lokaci, na san lokaci ya ɗan ja tun ko za mu tsaya a nan. Ban sani ba inda tambaya ko lokacin sallah yayi da saura, to za mu bar abin da ya rage na tambayoyi inda akwai tambaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ƙara malam lafiya.
Akramakallah.
Tambayar da nake so in yi shine akan kamar wannan ƙasar da ake ɗan yaƙe-yaƙen nan, kamar irin su Lebanon ɗin nan da Isra'ila da kuma irin Falasɗin nan, abin da yake faruwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na ji wani yana cewa a taya su da addu'a, shi kuma wani na ji yana cewa ai su ba musulmai ba ne, kafirai ne su ba.
A'udhu billahi.
To shine nake so a ɗan ƙara mutane dai haske akan wannan matsalolin da suke ɗan faruwa.
Wato akwai wasu al'umma, na farko suna da'awar musulunci, bayan da'awar musulunci ma har suna da'awar a musulunci sun fi kowa, ma'ana sun fi kowa matsala musulunci, sannan suna da'awar malanta. Saboda wannan maganar da kake faɗa na ji shi daga bakin wani malami, ya ce tsakanin su Lebanon ɗin nan da kake faɗa, su Iran, su Hamas da Isra'ila, ya ce kamar faɗa ne tsakanin Bello Turji da Bello Turji.
Inna lillahi.
Kaga a wurin shi da musulmi da Bayahudi duk ɗaya. Abin da ya ja masa faɗin wannan, wai sun bambanta a aƙida, wai shi ya ce sunni ne, su sun ce shi'a. Amma aƙalla in yana so ya san akwai bambanci tsakanin shi da Bayahudi, amma akwai alaƙa tsakanin shi da wannan shi'a. Aƙalla ya je cikin Yahudawa ya ce Muhammadun Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ji menene radda fi'il ɗinsu. Ya je cikin Isra'il, wannan Hamas ko Lebanon, Hezbollah ko Iran, ya ce Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai har yanzu shi mai maganan nan bai yarda Muhammadun Rasulullahi zai iya raba shi da wasu bai haɗa shi da wasu, to me matsayin shi mai maganar da yake ce waɗancan ba musulmi ba?
Sallallahu
Ban san kuma fahimci misalin nan ba. Idan ya je cikin Yahudawa ya ce Muhammadun Rasulullah, in sun amshe shi albarkacin Muhammadun Rasulullah, in kuma sun kore shi don Muhammadun Rasulullah, matsalar su da shi yanzu Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya je can ya ce Muhammadun Rasulullah, suka ce ga ɗan uwa. To in dai har wannan Muhammadun Rasulullah bata sa ya yi gaba da Yahudu ba, bata sa ya sassauta ma waɗannan shi'a ɗin ba, to shi menene matsayin Muhammadun Rasulullah a wurin shi? Dan haka ba wata dogon magana zan yi ba. Ni wallahi ba zan iya ɓata bakina ba In ce mutumin da ya ce wai ɗan Shi'a ko misalin faɗan da ake Iran da Isra'il ko Hamas da Isra'il ko Hezbollah da Isra'il, wai har yanzu shi bai yadda a yi wa Isra'il a Iran ko Hezbollah ko Hamas addu'a ba, Allah ya ba su nasara, har yanzu baya ganin nasararsu nasarar musulunci ne. Wani wannan mutum ai ina ganin ba wai maganar malami ba, a matsayin masu hankali ma ba na ɗaukar shi, sai dai in masu hankalin wanda ba musulmi ba, yana da wani addini da yake kishi wanda ba musulunci ba. Amma ya sani shi ko ya yadda ko bai yadda ba, Yahudin Isra'il da kafiran duniyar da suke mara wa Isra'il baya, su a wurinsu musulmi al'ummar Annabi Muhammadu ne suke yaƙa kawai. Ko ya yadda ko bai da, su dai masu yaƙin Isra'il ko da su da kafiran duniya da suka yi takalubi da tahalufi akan sai sun ga bayan daular Iran da Hezbollah da Hamas, wallahi suna yi da musulunci, kuma suna yi ne saboda waɗannan sunansu mabiya Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Don haka kai ma in mabiyin Annabi Muhammadu ne, ‘yan uwanka ake tabawa. Sai dai idan kai ba mabiyin Annabi Muhammadu ba ne, to dan ba kai musu addu'a ba, sai mu ce je kai jonin da Isra'ila mana. To me ɓoye ɓoye nan da kake yi ne? Shi mai wannan maganar wai ya je jonin da Isra'ila mana a huta kawai. Amma ta ya zai zo ya ce baya wa Iran fatan nasara, baya wa Hamas fatan nasara, baya wa Hezbollah fatan nasara? To su wa fatan nasara ne? Wai ya ɗau mutane mahaukata ne? Karka musu addu'a, ma'ana kar Allah ba su nasara, ma'ana Allah karya su kenan. To su waye za su karya su a yaƙin? Yahudu. Allah yanzu su waye dangwala mu ƙuri'a? In an magana ya ɓata wa kanshi magana, wai ai suna zagin Sayyidina Abubakar, ai suna zagin Sayyida Aisha, ai kai dan uwa, matsalan duk ba ta nan bace. Ka bari idan mun dawo cikin gida sai mu diba mu gyara abinda zai gyaru, mu gyara. Kuma in ka ce wannan rigingimun za ka ɗauka, in ka shiga cikin sahabban ma aiki ya same ka. Don haka abin da ahlus sunna wal jama'a na gaskiya suka nuna mana, lallai ne, lallai ne, lallai ne da an ce hanyar shiriya ake nema wadda ba ƙaya ba ɓata, zan ce maka kar ka shiga hanyar Shi'a. Lallai ba hanyar shiriya ba ce, akwai ƙaya a kanta, amma wallahi musulmi ne, wallahi musulmi ne. Kaɗai dai a cikin musuluncin sun samu zamewar kafa. Wannan kuma in yau suka mutu, za a mu'amalance su mu'amalan musulmi, a yi musu wanka, a yi musu sallah, a kai su a binne makabartar musulmi, a bar wa Allah hukunci. Zai yafe musu, bayan shi ne. Zai musu azaba, bayan shi ne, ba wanda ya taya shi halittarsu. Haka Annabi Isa ya ce akan Kiristoci ma, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Kirista ma mai cewa Allah uku ne, Annabi Isa cewa ni fa ba ni da wani matsala da su, Allah ga su bayinka ne ba bayina ba. In ka azabtar da su baka azabtar da bawana ba, ni ba halicci shi balle a ce ka bata min halitta, ka wa halitta ta azaba, ban halicci ko barci a cikin su ba, kayanka ka batar, ma'anan azaba ko in ka musu kayanka kawa azaba, in ka gafarta kayanka ka gafarta, ni ba komai nawa a ciki. To in dai har ga mai cewa Allah uku ne, dan tambayar ma da aka wa Annabi Isa kai, anta qulta lin nasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Haka Allah ce. Amma waɗannan ɗin masu ɗaukar Isa da Maryam, Annabi Isa ce a shi kuma akan wannan manzan Allah ne ya yabi Annabi Isa. Shine maganar da na faɗa da su cewa Sayyidina Abubakar yana da tausayi kamar Annabi Isa. Da manzan Allah ya faɗi gabar tausayin Annabi Isa, wannan abin ya kawo. Da ya faɗi tashi faɗin tsananin Annabi Musa, shi kuma addu'ar da ya cewa Allah kafiran nan so nike ka shafe su, kar ka ƙara barin mere a cikinsu, da su da dukiyansu, in ga kawai ba kowa. Da ya tashi faɗin kaushin Annabi Nuhu, shi ma irin wannan ya faɗa, Allah a ban ƙasa ɗin nan ban so in ƙara ganin kafiri. Sai Annabi ya ce zuciyar Annabi Umar ke, sai na Umar kenan, ashidda fi amrillah, kafirai ake fa magana.
Amma yau ga Annabi Ibrahimu yana nema wa kafiran Annabi Lutu ceto. Kafiran Annabi Lutu. An zo an biyo gidan Annabi Ibrahim, an ce za a je hallaka su. Za a je hallaka su, ko? Mala'iku suka biyo ta gidan Annabi Ibrahim. Suka ce bishara muka zo mu ma. Malamai suka ce a lokacin sai ya tambaye su, ya ce yanzu Allah zai azabtar da al'umma bayan a cikinta akwai mumini muwahhidi mutum 300? Mala'iku suka ce Allah baya yin haka. Sai ce to idan muminan sun kai 120 fa, Allah ya wa sauran jama'ar halitta a cikinsu akwai wannan muminan 120? Mala'iku suka ce Allah ba zai ba. Ce to idan muminan 40 ne fa, mutanen kirki 40 ne a garin, yanzu akwai mutumin kirki 40 a gari, Allah ya halaka sauran na banzan? Mala'iku suka ce Allah ba zai yi ba. Har aka zo ce to in mutum ɗaya ne fa? Suka ce ai ko mutum ɗaya ke gari in dai na kirki ne, to Allah zai wa sauran malalatan kara. Sai Annabi Ibrahim ya ce to inna fiha Luda, daman nan nake so ku zo a garin da za ku je wanda kuka ce za ku musu azaba, akwai Luda a ciki, shi ba na kirki ba ne ne? Sai Allah ya ce mala'iku ku ce masa na hannu a alawul mafi mun fi ka sanin Ludu yana ciki, bayan shi ma akwai wasu. To ka ji Annabi Ibrahim, manzo Allah ya yabe shi da wannan, amma fa kafirai ne yake nema mu ceto, kafirai masu shirka. Amma manzon Allah ya yabe wani sahabi da yana da kyakkyawar ɗabi'a da tausayi irin na annabi wannan da ya kaza. To in dai har za a samu daga cikin annabawa suna diba wata alaƙa suna nema wasu kafirai ceto, ya zatanka da alaƙarka da ɗan shi'a, la ilaha illallah ta haɗa ku, Muhammadun Rasulullah ya haɗa ku, kuma duk rigiman da ake Sayyidina Ali, Sayyidina Ali, shi ma Sayyidina Ali da ake ta zagi yan shi'a a kai ya haɗa mu, dan muna son shi matuƙar so, ko mun yarda da hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamar imani san Aliyu, alamar munafinci kin Aliyu, mun yarda da wannan wallahi, kuma amma ba shi'a muke ba. A nan kafin in kai ƙarshen wannan maganar, gaba ta ƙarshe kuma da zan faɗa a nan, kaga shi'a mun rabu da su a shi'a, to amma me shi'ar? Zagin sahabbai, wani ba'ayi na sahabbai, a nan kawai muka rabu da su. Amma girmama ahlul baiti, san Imamu Ali, ba shi daraja kusan fiye da kowa a cikin sahabbai, wallahi duk muna da wannan aqidar. A ji da kyau daga baki na, duk muna da wannan aqidar. Akwai gaɓoɓin da in aka zo aka ce mana wa ya kai Aliyu, za mu ce babu, ko ka ce sai na Abakar za mu ce bai kai shi ba. Tambayan mu maganan ilimi a cikin sahabbai kan waye kowa ilimi, za mu ce Sayyidina Ali. In ka ce mana har Abubakar, sai mu ce maka eh. Wani ne gaske. Daga wannan maganan matsayin Imamu Ali ai ba ɓoye ba ne mu a wurinmu, aƙidar mu ne wannan. Amma da daidai da ƙwayar kan farce ba za mu rage darajar sai na Abubakar ba. Idan aka ce kuma ba a maziya ba ko a wani juz'iyyar ɗabi'a ko wata falala, a dunkule kam a cikin sahabbai ko fa wa ya fi daraja in general, za mu ce sai na Abubakar. Wannan kuma shine aƙidar mu, ba wai maganar mu zage shi ba. Aƙidar mu bayan annabawa babu mai dunkulalliyar daraja kamar sai na Abubakar. Wannan shine aƙidar mu. Shubran yana faɗa na cewa atiqun fa hu khairul wara ba'da rusulihi. Sai na Abubakar in ka cire annabawa shine khairul wara gaba ɗaya. Wannan shine aqidar mu. Amma ba zai rasa kasancewar shi khairul wara ba, za a kuma rasa wasu yan abubuwa da za mu ce a nan kan Allah ya ba Sayyidina Ali fifiko akan shi. Kuma wannan ba shi an ci ba ne mu a wurin mu. Shi an ci shine mu ce mu kaskantar da darajar Sayyidina Abubakar, ba za mu kaskantar ba. Mu kaskantar da darajar Sayyidina Umar, ba za mu kaskantar ba. Sai da Aisha uwar mu ce, saboda Allah ya tabbatar cewa wa azwajuhu ummahatuhum. In dai ka ce Aisha ba uwarka bace, to ma'anar ka kai ba mumini ba. Amma ban fidda ka daga musulunci ba, saboda abin da ake shiga musulunci da shi, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Aya ta ce mana wa in tabu wa aqamus salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi din. Wata aya ta ce fa khallu sabilahum. Yan Shi'a mun yarda suna la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, suna sallah, suna azumi, suna zakka, ko suna la ilaha illa Muhammadur rasulullah, suna sallah, suna zakka. Mai addinin shine Allah ko? Da ya aiko Annabi Muhammadu sai ce Annabi Muhammadu ya gaya mana duk wanda muka ga yayi wannan uku sunan shi musulmi dan uwanmu. Allah ya haɗa yan wannan yan uwantaka tsakaninmu. In ka ga mun fusge wannan yan uwantaka, mun fita daga musulunci ne, mu muka fidda kanmu. Amma Allah ya kulla ya ce fa ikhwanukum. Allah dan Shi'a baya sallah, bai la ilaha illa Muhammadu rasulullah, baya zakka. Wallahi wallahi Allah ya haɗa wannan yan uwantakar. In ka ce zaka balla wannan yan uwantaka, sai dai in kai ka fita daga musulunci, sai in kai ka fita daga musulunci. Haka mu wannan shine aqidan mu. Masu faɗin waɗancan Allah ya jarabce su da cuta ne. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya, Allah ya gyara zukata.
Amin.
In dai har zaka zo kana habaici, kana ƙoƙarin intisari wa Yahudu saboda ciwon bambancin ra'ayin aƙida, da wannan an yi asarar mutum, wallahi an yi asarar shi. Da haka mu dai muna tsaye da addu'a Allah ya taimaki daular musulunci ta Iran akan Banu Isra'il, Allah ya taimaki Hamas akan Isra'il, Allah ya taimaki Hezbollah akan Isra'il, Allah ya taimaki dakarun Yaman. Kuma ma akwai wani abu da nake gani in ma ba a yi da gaske ba, 'yan Shi'a ya kamata ma su kalle musu mana gori. Wai yanzu a ce a faɗin musulmin duniya ba waɗanda suka sa kafa wando ɗaya da Yahudawa su 'yan Shi'a kaɗai. Daular Wahabiyawa haka suke, good friends suke da Yahudu. Sauran dauloli na musulunci za ka ji aƙalla dai ko ba kyakkyawar alaƙa to za ka iske ba yaƙi. Yau in aka ce wane musulmi ne suka ce su dai duk ƙarfin da Yahudu suke da shi a duniya da alhurmar da suke bayarwa da komai sun haƙura ba sa so, wallahi 'yan Shi'a ne kawai. Kuma ina tabbatar muku ba Yahudin ne suka ƙi su ba, su ne suka ƙi Yahudin dan addini. Ba haka ba ne? Yau wallahi ina da rantsuwa yau da Isra'ila, Iran da sauran 'yan Shi'a duniya za su tattara makamansu su ce kai mun daina rigima da Isra'ila, mu ma mun zo mun bi, wallahi za su daina rigima da su. Su ne suka ce ba mu yadda da Isra'ila ba, haramtacciyar ƙasa ce, ba mu yadda da Amerika ba, suka yanke dukkan alaƙoƙi, sannan wannan fitina ta biyo baya. To yau a ce Yahudawan da Allah ya ce maƙiyanmu ne har abada, amma an rasa waɗanda suka masala wannan ƙiyayya sai waɗancan mutanen. Ai aƙalla in ba mu ɗau makami muka taya su ba, aƙalla ya kamata musu addu'a. Sun cire mana haki a ido. Yau dai akwai sauran wata tuta, sunanta tutar daular musulunci. Iran kaɗai take masala wannan a duniya. Wasu sai dai su ce su tutar daular jikokin wani Sa'udi ne, amma tutar daular musulunci, jamhuriyar musulunci, a sani na yan Shi'a kawai suke da wannan tutar a duniya da sunan musulunci. Haba da Allah, ai akalla sun fidda mu kunya. Har yanzu sun nuna akwai wasu musulmi dai da suna nan sun riƙe ahadi na kiyayyar Yahudawa har abu saka ku. Da haka Allah ya taimake su, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara da su da dukkan wanda yake shirin yakan kafirai, Allah ya ba shi nasara. Allah tabaraka wa ta'ala kuma mu ya ba mu lafiyar zuciya, ya ba mu ikon ganin ƴan uwanmu musulmi a musulmi, abinda suke yi na zunubai kuma Allah ya gafarta mana ya gafarta musu. Idan mun zage su da wani abu, su ma kila akwai abinda za su zage mu, kila ba mu ji daga bakin su ba ne, akwai abinda za su ce to kuma abu kaza da kuke kai kan kuskure ne. Fatan mu Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana abinda muka yi daidai kuma Allah ya ansa, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Lokacin sallah ko? Ba wani tambaya? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambayan shine wai idan ana sallah ya kamata mutane su bi gaban mai sallah, mai masu sallah? Kamar idan ana sallah wai ya kamata a bi gaban mai sallah?
To dole sai mun gane A ina ne ake sallah?
Na'am. Na'am.
To da dalili, na'am, a ina ne?
Sallan jam'i ne? Na'am, mutum ɗaya. Ok, wai idan mutum ɗaya ne yake sallah, wai ya kama ya halasta bi gaban shi?
Wato abin da yasa ne tambayar, ta yuyu wurin sallan nan bakin hanya ne, ƙila majalisa ne, ƙila kuma a masallaci ne, an yi sallah an ƙare, wani yana rama sallah, wani zai fita.
Na'am. Na'am.
Za ka hukuncin yana da bambanci. Idan a fili ne za a yi sallah, ba a so, haramun ne abu gaban mai sallah, sai dai in ya sa sutura sai ka bi gaban suturan ka wuce, wannan babu laifi. Idan ya tashi zai yi sallah inda mutane suke wucewa, labudda ya tabbata hanya ce wannan kam, sai ya zo ya tada sallah a gaban wannan hanyar, bai sa sutura ba, duk wanda ya bi ya gitta ta gaban shi, in dai ko da wanda ya gittan yana da zunubi, to ka kaddara za a raba zunubin a 100, wannan mai sallan shi yake da 70 ko 90. Saboda yana da hanyoyi guda biyu da za a kauce wa haka. Hanya na farko, ya sa sutura. Hanya na biyu, ya diba wani wuri da ba nan ba. To sai ya ƙi da gangan, yana da damar da zai samu wani wuri ya ƙi, yana da damar da zai sa sutura bai sa ba. To yanzu laifin masu gittawa a kan shi kaɗai dai su laifin masu gittawan, hadisin Annabi alaihi salam na Abu Huraira da yake cewa da mai gittawa gaban sallah ya san nauyin laifin da ke a kai, duk gaggawar da yake da ya yi haƙuri ya jinkirta, ko da wannan tsayawa za ta kai shi kwana 40. To kaga idan har Annabi zai faɗi irin wannan maganar, to bakinta dai a ce ƙila ko traffic ne za a haɗa dan a yi haƙuri mai sallar nan ya ida, bai wuce na minti 5 ba. Ka kasa daurewa, Annabi shi 40 ya ce. Dan haka wannan, amma idan ya sa sutura sai wani ya zo ce zai gitta ta gaban sutura, wannan kam an ce ko faɗa ma ya da shi ya ture shi. In ba haka bai gitta shi ba ya da laifi, wanda ya gitta shi ke da laifi. An gane? In ba a masallaci ba ne. Amma a masallaci an zo an yi sallah, kana sahun baya, ƙila an barka raka'a ɗaya ko biyu, ka tashi kana ramawa, wani ya zo zai fita, wanda za ka ga da yawa mutane mai sallan in an zo za a gita a gaban shi ga yana ci ƙoƙarin tura mutane. A'a, ai yanzu wannan na masallacin da zai fita shi ma sunan shi mai sallah, haka shi ba laifi ba ne. Kulasar amsa shine idan a masallaci ne gittawa gaban mai sallah ya zo yana rama sallah da aka bar shi, kai kuma ka gama kana so ka fita, dan ka gitta ta gaban shi ba laifi ba ne. Amma idan a sarari ne, gittawa gaban mai sallah matuƙar ba suka, wannan laifi ne. Shine dai kulasan zancen. Amma kuma bai ɓata sallah ba, bai ɓata sallah ba. Shikenan ko? Alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. صلاة تنفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير أي الإخلاص، وتفتح بها لنا أبواب العطاء والتيسير والإخلاص، وتقضى لنا بها جميع الحوائج يا مقاصد الله سنة عند الأحداث الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.